Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanta muku littafi mai suna Bashir, mallakar Mrs. Sadauki. Babu wasu motoci, duk babura ne ƙawayen amarya suka hau da wasu sauran mutane. Bayan Ekole Sora aka kai ta gidan, kewaye uku ne, na ƙarshe ne ɗakin Badiya. Ɗaki guda ne babu kurwa, gado ne daidai kwancin mutum biyu, sai durowa, ƙofa uku, babu laifi kayan sun yi kyau, sai ƙamshin sabunta yake. Daidai tsakiya ango da amarya suka zauna, yayin da ustaz ke kwararo karatun ya sami da wasu addu'o'i kafin kowa ya watse. Sai wuraren ƙarfe 9 na dare Lawan ya yi masa rakiya ɗakin amarya. Duk nacin Lawan, Badiya kin buɗe fuskar ta yi, sai bayan ya fita ne Bashir ya ce, "Ki yi alwala, zan je na yi sallama da abokina na dawo." Bata ce komai ba, shi kuma ya fita ƙofar gida don yin sallama da Lawan. "Abokina, dan Allah kar ka yi garaje, ita ɗin matarka ce, kar ka nuna son kai, ka bi ta a sannu," cewar Lawan yana riƙe hannun Bashir. "Insha Allah abokina, na gode sosai, Allah ya bar zaman tare ya ƙara danƙon zumunci." Lawan ya amsa da amin kafin su rabu. Ko da Bashir ya dawo ya tarar Badiya ta yi alwala, shi ma ya je ya yi, bisani ya dawo. Shi ke gaba, Badiya na bayan sa. Raka'a biyu suka yi suka sallame. Tambayoyi mata game da addini, ta kuwa amsa ras don ta yi karatu sosai. Abin da ya shigo musu da shi suka ci suka yi bacci. Abin dariya, kun yarda Bashir zai yi kwanan banza? Ki ajiye hankalinki sosai baby ta, karki wani damu balle tsoro, kin ji? Badiya ta gyara kai. Ya ci gaba da cewa, duk wacce kika ji tana cewa daren farko laifinta ne, bata tsaya ba balle ta baiwa mijinta haɗin kai wanda zai taimaka musu yin komai a sauƙaƙe, kin gane ko? Nan ma kai ta gyaɗa masa. Wutar ɗakin ya kashe ya kunna 'yar ƙaramar wayarsa, hakan ya ba su damar hango fuskokin juna. Da dubara ya raba ta da kayan jikinta, a hankali ya fara sarrafa Badiya ta yadda zai kawo masa sauƙi. Bashir ji yake tamkar a mafarki ne, wai yau ne yake tare da mace a ɗaki guda. Sai da ya tabbatar ya gama game jikinta kafin ya fara ida jawo ta jikinsa sosai. Da sauri Badiya ta fara kiciniyar ƙwatar kanta, tuni zuciyarsu ta fara bugun 80-80. Murya na ɗan rawa ta ce, "Ya Bashir, dan Allah ka bari, kaga gobe ana damu kuma ƙawayena za su zo." Bashir wanda idansa suka kankance ya dube ta ya ce, "Ina ruwanki da 'yan damu, ki bari mu dama furar mu tun yau." Ta yunkura za ta tashi, ya riƙe mata hannu ya matse daidai jijiyar magudanar jininta, dole ta kwanta tana hawaye. Bashir ya karanto addu'a ta neman tsari daga shaiɗan da duk wasu maƙarrabansa. Tashin hankali wanda ba a sa maka rana. Duk yadda Abadiya ta yi tunani, ashe lamarin ya wuce haka. Sai yanzu ta fahimci muhimmancin kawo budurci gidan miji da kuma tattalinsa da iyaye suke nuna wa 'ya'yan. Inna lillahi, ya Bashir wani mugun abu ne kama, wayyo Allah iya mai wake, zo ki cece ni, Anti Murja, Bashir zai kashe ni, Badiya ta fara faɗa lokacin da ta ji azaba na fara ratsa ta. Ashe wasa farin girki. Numfashinta ya ɗauke ɗub na wucin gadi, duk ya haɗa gumi, burinsa kawai ya gama komai a yau. Duk da kuwa Lawan ya yi masa nasiha, amma ai a banza, wai harara cikin duhu. Idan Badiya har wani irin dishi-dishi take gani tsabar yadda Bashir ke gana mata azaba. "Ni ka ɗaga ni mara imani kawai, sai wani liƙe min kake kamar cinga," cewar Badiya tana ta ture ƙirjin Bashir wanda sam bai da niyyar janye daga gare ta. Ya ware idonsa a kanta, bai ganin ta da kyau saboda ƙarancin haske. A hankali ya janye jikinsa daga gare ta kafin ya zauna bakin gado. Mutsuka kansa ya fara yi yana biya ma kansa buƙata kamar yadda ya saba, sai da ya samu nutsuwa. Can gefen gado ya kwanta yana jan numfashi, gefen kansa na ɗan sara masa. A haka bacci ya ɗauke shi. Washe gari shi ya fara tashi ya yi wanka ya tafi masjid. Har ya dawo Badiya na barci. Ya tashe ta, da ƙyar ta iya tsayuwa akan kafafunta. Bayan ta yi wanka ta shiga ɗaki tana buɗe ƙafa. Bashir ya gumtse dariyarsa, ita kuwa ta turo baki tana jin wani haushinsa. Da ƙyar ta yi sallah a tsaye kafin ta kwanta kan sallayar ta yi barci. Bashir shi ya wanke zanin gadon kafin ya shimfiɗa wani. Zama ya yi bakin gado yana mai rero karatun Alƙur'ani. A can gefensa kuwa wani irin haske ke fitowa daga cikin madubi wanda sam bai lura ba. Ya yi nisa sosai a karatu, muryarsa ta fara rawa alamun kuka saboda ya zo ayar afahasantum innama khalaqnakum abasan wa innakum ilaina la turja'un. Shin kuna tunanin mun halicce ku ne haka na ragagu, babu horo babu hani, ko kuna tunani ba za ku dawo gare mu ba? Suratul Mu'min. Jin shashshekar kuka na fitowa ne ya saka Bashir waigawa. Badiya bacci take, hakan yasa ya daga ido inda har yanzu kukan na fitowa, bai ga komai ba sai wannan hasken na cikin miro, kafin bisani kuma ya ɓace. Ko kaɗan Bashir bai wani ji tsoro ba, sai ya yi tunanin ƙila kunnuwansa ne suka jiyo masa ba daidai ba. Tashi yayi ya canza kaya don tuni gari ya fara haske. Darar gidansu ya nufa, wanda har yanzu akwai sauran 'yan biki wanda ba su koma garinsu ba. Duk gaishe su yayi kafin ya wuce gun Inna wacce ke zaune kan sallaya tana jan casbaha. Gefenta ya zauna kafin ya gaishe ta, ta juyo ta kalle shi sannan ta amsa a lafiya lau, ya gidan naku? Ya amsa da alhamdulillah yana mai sinne kai. Gaban Inna ya faɗi ta ce fatan dai Badiyar na lafiya, ba abin da ya same ta. Ya kalli mahaifiyarsa da kyau sai kuma ya turo baki ya ce shikenan Inna, har kin fara raba soyayya ta gida biyu, ni me yasa baki tambaye ni ina nan ba abin da ya same ni ba? Inna ta girgiza kai ta ce to in ba abin ka ba auta kai da ga ka a gabana. Ya kuma turo baki kafin ya ji wani sanyi na ratsa jikinsa yana shiga can cikin bargonsa. A take yanayinsa ya sauya. Inna da ke ankare tuni ƙirjinta ya fara bugawa, don kuwa yanayin ya tuno mata da shekaru 10 da suka wuce. Basir, lafiyarka kuwa? Bai ce komai ba sai idonsa da ya kafe a bakin ƙofa. Inna ta duba hanyar shigowa ba ta ga komai ba sai inuwar mace na tafiyarta. Ya limshe ido kafin ya kwanta kan tabarma. Inna ta ɗauki kansa ta ɗora kan cinyarta tana mai tofe shi da addu'a. Wani nauyin bacci ya ɗauke shi wanda ya kai shi wata duniyar daban cikin wata ƙatuwar masarauta wacce aka gina da zinare gami da 'ya'yan lu'u-lu'u. Sarauniya Abrar, wannan kukan naki ya isa haka, me kuma ya samu Shibar ɗin? Wani farin dattijo ya faɗa yana mai dafa kafaɗar Abrar wacce take farasol sai baƙin dogon gashin kanta. Manyan idanta ta zuba kan sarkin wanda ya kasance mahaifi gare ta kafin ta ce Shibar ne yayi kuka a gaban idona abi ya karanta ayar da ta fi taɓa min zuciya. Lokacin da ya karanta sai nake hango kaina a filin alkiyama, Allah na bincika ta tare da tuhumar me yasa zan so wani wanda ba jinsi na ba. Cikin kwantar da murya Sarki Norin ya ce haba sarauniya, kar fa ki manta ba da niyyar cutarsa kike son sa ba, sannan baki taɓa kishin sa ba, kawai soyayya ce ta tsakanin musulmi da musulmi. Ta goge hawayen ta ce amma abi ina tsoro mahaifiyarsa ta ga inuwata, tabbas kuma na san za ta ɗauki mataki. Sarki Norin ya ce ba na ce ba, ita kanta a yanzu ta san ba za ki taɓa cutar da ɗanta ba. Bata ce komai ba sai kofin ruwa ta jawo da aka kawo mata tun ɗazu. Yatsarta manuniya ta saka a ruwan, fuskar Bashir ta bayyana, ta saki murmushi ta ce bawan Allah, Sarki Norin ya ce ya kamata ka rage shishige masa haka saboda aurenki ya gabato, ban so mijinki ya kawo ƙorafi. Ta busa ruwan wanda har sai da Bashir ya zabura kafin ta ce abi ina son Jamil sosai fa, saboda shi ma masoyi ne wanda ya cece ni. Sarki Norin ya yi murmushi ya ce ina ma a ce duk zuciyoyin jinsin jinnu haka suke irin taki, da ba a sami yawan mugunta ba. Ta rungume abbanta ta ce abi kamar yadda jinsin jinnu ake samun mugaye haka su ma jinsin bil'adama ke, kawai dai fatan Allah ka tsare mana imaninmu. Ya amsa da amin kafin ya zubar da ruwan kofin. Ta ɓata rai, shi kuwa ya lakace mata hanci ya ce kar ki tsoratar da Shibar ɗinki, saka masa bacci tare da yin mafarkinki. Bashir kuwa a daidai lokacin da Sarki Nurin ya zubar da ruwan a lokacin ya tashi bakinsa ɗauke da addu'a. Duka duka a baccin bai wuce minti 10 ba. Inna ta sauke ajiyar zuciya ganin ya tashi daram cikin ƙoshin lafiya, amma duk da haka ta yi alkawarin sai ta tafi ƙauyen Luka. Inna wai ashe bacci na yi, cewar Bashir. Inna ta murmusa ta ce mafarkin mai kai? Shiru ya na tunani can kuma ya ɗage kafaɗa ya ce na manta, bari na tashi na fita, yanzu su Lawan za su zo mu je yi wa iyayen amarya godiya. Jin haka Inna ta ce shine tun ɗazu baka faɗa ba, tsaya na baka gora. Ta tashi ta nufi ɗakinta. Al'adar Maraɗi abokan ango sukan je yi wa iyayen amarya godiya in amarya ta kai budurcinta, sai a haɗa da goron godiya. Bashir ma haka suka je shi da abokansa. Bayan sun fito daga gidan su Badiya ne ya kira wani abokin aikinsa na leburanci. Amma ka cika banza, a kai ma amarya jiya amma shine zaka tafi aiki da kwaɓa siminti? Lawan ya tambaya yana duban Bashir wanda yanzu ya gama waya zai tafi aiki. Ya ɗan harare shi ya ce au to kake na zauna a gida, to me zamu ci? Lawan ya ce amma ai sai ka bari ka yi hutun sati guda. Bashir ya ce na ƙi ɗin, mu je mu ci abinci, ka je ka ajiye ni a cantiya. Haka kuwa aka yi. Bayan sun ci abincin karin da Inna ta girka ya kai Bashir wajen aikinsa. Abokansa sai tsokana ke bai kula su ba, ya cire shaddar jikinsa ya saka kayan aiki. Badiya kuwa ko da ta farka bata ga Bashir ba, sauran kazar jiya ta ci ta haɗa da madara. Kafin wani lokaci ƙawayenta suka zo fara hirar banza tana ba su labarin daren farko. Bayan sallah da asar tuni 'yan damu sun zo, da ƙyar Badi yake tafiya duk inda ta motsa idan mutane kanta. 'Yan uwanta biyu suka saka ta tsakiya kafin su kai ta gun dangi. Inna ga amanar Badiya nan mun kawo muku, Allah ba ku ikon riƙewa, in ta yi laifi a tsawatar mata, daga yau ta zama ta nan dai ta rattaba jawabi kafin dangin Inna su karɓa. Can Anti Murja ta miƙe ta ce duk hankulan mutane kuwa suka dawo kanta bayan ta rangada buɗa ta ce an baiwa ango Jaka 50, uwar ango turmin atamfa biyu da buhun shinkafa da lita 5 na mai. Shi kuma ango ga nashi kayan abincin nan. Aka shiga sauke kayan abincin daga cikin katuwar baro, sai dai sosai dangin inna suka yi ta murna ana godiya gabanin duk kowa ya watse. Karar takun takalminta ya saka iyayen nata suka mai da hankalin su kanta. Sanye take da riga da wando wanda jeans ta baza, gashin kanta ya zuba har a kafaɗa. A shagwabe ta gaishe su kafin Jumma ta ƙaraso ta haɗa mata tea. A baki ta rinka bata har ta shanye kafin ta ɗauki garin chocolate ta fara sha. Can ta ɗago ta dubi Daddy wanda ya kafe ta da ido. "Ya dai, Daddy?" Ta tambaye shi. Sai ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Zan yi tafiya ne zuwa Dubai, na san zan yi kewarki sosai." Cokalin ta ajiye ba tare da ta shirya ba, kafin ka ce wani abu har hawaye sun fara yi mata zuba a fararen idonta wanda bata taɓa shafa kwalli ba. "Shira, zan dawo fa, ba jimawa zan yi ba, akwai wani meeting da zamu yi kuma zan rinka kiran ki a waya," cewar Daddy yana mai tasowa daga kujerar da yake ya dawo gabanta. Shira ta miƙe tsaye tare da rugawa ta fara taka step da ƙarfi kamar za ta faɗi. Daddy ya dafe kai ya ce, "Oh my God." Mami ta kawar da kai yayin da Juma ta tsure su da ido. Hararar ta yi kafin ya bi bayan Shira. Kan bed ya tarar da ita tana kuka kamar ranta zai fita. Hips ɗinta ya kalla, yadda ɗamamman jeans ɗinta ya fito da shape ɗinta da kyau. Ya haɗiye yawu kafin ya ƙara sagunta. Gashin da ya rufe mata fuska ya ɗan janye gefe kafin ya saka bakinsa gefen idonta ya shanye hawayenta. Ido ta rintse tana turo baki. Ya tada ta zaune ya jawo ta jikinsa, rarrashin ta ya fara yi kafin ya ce, "Menene, baby na, ko kina so mu tafi tare?" Da sauri ta gyaɗa kai. Ya ce, "Makarantar fa?" Ta yi kyafkyaf da ido tana kallon sa. A can ƙasan zuciyarta kuwa wata irin wuta ce gasa ta, tana jin in Daddy ya mata nisa kamar mutuwa za ta yi. Fuskar ta ya fara shafawa yana hura mata iskar bakin shi. Ta lumshe ido tana sauke ajiyar zuciya yana ƙoƙarin kai bakinsa akan nata aka turo ƙofa. Mami ta ƙaraso cikin ɗakin fuskar ta a murtuke kafin ta zauna gefen Shira, kumatunta ta goge tana mai kallon yarta a cikin ido. Ta kwaɓe baki ta ce, "Mami, Daddy zai yi tafiya ya bar ni kuma ni bana so." Mami ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Karki damu, zan zauna tare da ke har lokacin da zai dawo. Maza tashi ki wanke fuskar ki, karki makara." Shira ta nufi toilet. Mami ta dubi Daddy ta ce, "Daga yau in za ka yi balaguro, please ka bar gaya mata. Na lura in ka sanar da ita ne take shiga wani hali halin saɓanin in bai ce da ita komai ba." Ya tashi ya tafi. Mami ta ja hannun Shira suka fito falo. A tsaye suka tarar Daddy. Cikin bada umarni ya ce, "Daga yau ke za ki rinka kai ta makaranta. Shira, ki ajiye motar ki, mamin ki za ta rinka kai ki tana maido ki." Kai ta jinjina tana langwabewa a jikin mami. Murmushi na kwantar mata da hankali ya sarkar mata kafin ya yi mata kiss a goshi. Mami ta yi driving Shira zuwa makaranta. Tun daga nesa ta tsinkaye abokanta ko kuma matanta Farida da Maryam. Rungume juna suka yi suna ihu. "Dan Allah Shira, ki rinka bacci a nan cikin makaranta. Allah sosai muka yi kewar ki jiya da daddare," Farida ke faɗa tana mai sake shiga jikinta. Shira ta ɗan ture ta ta ce, "Ke, mutane fa na kallon mu." Maryam ta yi dariya ta ce, "Me yake? Ai kusan kowa wayayye ne kuma su ma suna les ɗin." Farida ta ƙara da, "Wasu kuma suna sex ba. Mu je da Allah ki ɗan rage min zafi kafin mu shiga aji." Shira ta taɓe baki ta ce, "Ke da ma baki bari na saka na yi yadda nake so saboda wata banzar virginity naki." Farida ta ce, "Shira, ke ma fa ta tattalin taki kike saboda ki baiwa mijinki daren farko." Ta yi shiru kafin ta ce, "Ni fa ban san aure balle in ji sha'awar namiji." "Kina nufin baki taɓa soyayya ba?" Maryam ta tambaya. Shira ta gyaɗa kai. "Babu ma wanda ya taɓa cewa yana so na sai wancan banza," ta nuna Amir wanda yake ɗan kallon su daga nesa. "Da Allah mu je ciki, saura minti 10 fa a shiga aji," cewar Farida. A shagwabe Shira ta tamke fuska ta ce, "Sai in kin yarda na yi komai da komai." Farida ta kwaɓe fuska ta ce, "Kawai yawunki nake son sha." Shira ta yi mata wani kallo kafin ta ce, "Kamar karama na sha yawunki? Wai kina tunanin zan iya haɗa baki? Allah kiyaye, ƙazanta." Tana gama faɗa ta yi wucewarta. Duk wannan wulakancin da take yi mana dan ta ga tana ba mu kuɗi ne, amma na lashi takobi ko ta halin yaya ne sai ni ma na zama star, zan yi kuɗi ko da ta hanyar cutar maza ne. Farida take magana rai a ɓace. Maryam ta ce, "Tun farko fa ke ce kika samu wannan hanya, amma ni ban jin daɗin komai, na fi son tarayya da namiji. Wai ina alhajin da ya taɓa ce miki yana sona?" Farida ta tambaya. Maryam ta bata amsa da, "Yana nan, ko yanzu in kin shirya sai na gaya masa." Farida ta ɗan yamutsa fuska ta ce, "Ni fa ban son sex." Maryam ta ce, "Shi fa da gaske yake son ki, ba wai harkar banza ba, kuma tun farko na gaya miki." Farida da ɗan dara ta ce, "Haba." Ta ce, "Matsalar muni yayi masa yawa, ina ruwanki ke da ba aurensa zaki ba? Kuma haka ne, to ki haɗa ni da shi, baki da matsala. Yau in an tafi club zan gaya mishi tun da yana zuwa kallon rawa." Nan suka ta tsara sabuwar rayuwar da za su yi. A ɓangaren Shira kuwa, Ajin ta wuce, a tebul ɗin gaba ta zauna kafin ta fito wayarta tana daddanna Facebook. Ta shiga ta fara kallon Blagudu Joe haɗi da publication ɗin mutane kafin ta hau WhatsApp. Kwamfit ɗin Daddy ta shiga, ganin ya turo mata hoto ta buɗe hoton. Zaune yake cikin jirgi, alamu ne ya ɗauki hoton. Duk da idanta sun cika da ƙwalla, hakan bai hana murmushi subuce mata ba, saboda ba ƙaramin so take yi ma Daddy ba. Voice ta fara yi masa cikin shishshekar kuka gami da shagwaɓa. Mrs. Salis da ya shigo tun ɗazu ya kaɓe ta da ido. Wani irin bugu zuciyarsa ta shiga yi, yana jin tamkar ita ɗaya ce kawai mace duniyar da ya taɓa gani. Jin kamar sawun mutane na daɗa yawa ya saka Shira ɗagowa, sai ta ga ashe student ne ke shigowa, kowa na samun waje yana zaunawa. Mrs. Salis ya daidaita nutsuwarsa ya gabatar da kansa kafin ya ce kowa ya tashi ya faɗi sunan shi. Shira ita ce a tebul ɗin farko, hakan ya sa Mrs. Salis ya dube ta, amma sam hankalinta baya kan shi. Jin kamar ana kallonta ne ya saka ta ɗago manyan idanunta ta zuba su kan kyakkyawar fuskarsa wacce ke ɗauke da ɗan sirrin gemu. Ta turo baki tana wani tamke leɓe, damshin yawunta ya ƙara ma jan leɓenta kyau. Mrs. Salis ya yi maza ya ce, "Tashi ki faɗi sunanki." Sanin shine malamin su ya saka Shira ɗan ɗagawa ta ce, "Shira, cikakken suna zaki faɗa." Ta kuma turo baki ta ce, "Bushra Algabit." Nan kowa ya fara gayin nasa kafin ya fara yi musu course. Tsabar yadda yake satar kallonta ya sa ta matsu ya gama course ɗin ya fita, sai dai ashe shine mushin da zai koya masa science da kuma physiology medical. Wata 'yar kwalba ya fiddo daga cikin bag ɗinsa, daga ciki na hangen ƙaton kwaɗo wanda ya yi ƙiri-ƙiri da ido. Tuni jikin Shira ya ɗau rawa, sai ta tashi ta koma tebul ɗin baya. Misalis bai so haka ba, a nan ya ci gaba da course yana sokar kwaɗon nan da allura, yana kwatanta musu komai a haka har lokacin ya ida ya fita. Shira ta nufi su Farida, sai dai sam bata ga fuska ba, kawai sai ta yi ficewarta. Ƙarfe 9 na dare Farida da Maryam suka shirya suka nufi Hotel Horizon. Yadda tsarin wajen yake ma kawai ya isa ya tabbatar maka hotel ɗin VIP ne. Tunda nake ban taɓa zuwa nan ba, amma albarkacinki Alhaji ya ce mu zo, Maryam ke faɗa ƙasa ƙasa. Farida wacce ta ci kwalliya cikin riga blue duk ta ɗame jikinta ta ce, "Ai kuwa dai ni ma yanzu na ɗan kashe yar idona, amma Maryam kina ganin zai bani kuɗin kuwa? Me zai hana? Ai na riga da na gaya masa mun ci bashi gun mai kanti saboda mu yi shiga mai kyau." Ganin Alhajin ya fito ne ya saka Maryam yin shiru, sai murmushi take tana yaƙi haƙora kamar gonar auduga. "Haba Mary, ta ya zaki bar gimbiyata a nan iska na bugunta? Ai sai ku wuce reception, da kun tambaya za a kai ku har ɗakin da nake," Alhajin ya faɗa yana yi wa Farida wani kallon ƙasa ƙasa. "A'a Alhaji, gwara da na kira ka, ai hakan ya fi," cewar Maryam. Yayi murmushi tare da yin gaba suna bin sa a baya har ɗakin da ya kama. A can ɓangaren Bashir kuwa da Badiya zaune a gidan Inna sun kawo mata abinci. Hira suke ɗan taɓawa kafin Innar ta ce, "Ya kamata ku tafi gida fa kafin hadari ya taso." Bashir ya ɗaga kai ya kalli hadarin da sai ya sake yin baki yake. "Tashi mu lallaɓa kafin ruwan ya fara sauka." Gaban Badiya ya faɗi ras saboda ta san yau duk wanda ya yi mata tsaye sai Bashir ya ida karɓe budurcinta tun da period ɗinta ta ɗauke. Ba don taso ba suka yi ma Inna sallama suka nufi nasu gidan. A bisa hanya ta ce, "Allah duk na gaji, kafafuwana sun yi ciwo, wai ya Bashir me yasa ka ƙi sayan babur?" Ya dube ta ya ce, "In ba abinki ba ina na ga kuɗin babur?" Taɓe baki ta ce, "Ai tarawa za ka yi da sannu sannu har ka saya." Bashir ya yi wata dariya ya ce, "Wallahi kuwa kin kawo shawara, kin ga sai na yi acaɓa da kayana yadda zan rinka samun riba." Tirisbadiya ta yi ta tsaya da tafiyar ta ce, "Ɗan acaɓa ba, Allah kiyaye, wallahi ba zan lamunce ba. Yo yadda kake da uwar jarabar nan kamar tsohon bunsuru ya ga akuya, in ka koma acaɓa ai shikenan mata mayar da kai za su yi ɗan iska." Wani irin ɓacin rai ne ya dirar ma Bashir a nan take, wai shine bunsuru jarababbe. Ya kwafa ya ci gaba da tafiya yana rarrashin zuciyarsa wacce ke masa tuni da Badiya har yanzu tana da ƙingin ƙuruciya, kuma dama Malam Kabiru Gombe ya faɗa duk wanda ya auri budurwa sai ya yi haƙuri saboda yawan ɓarota. Sun kusa isa gida aka fara yayyafi. Badiya dai haka take bin sa a baya sukuku kamar kazar da ƙwai ya fashe ma a ciki. Makulli ya saka ya buɗe ɗakin ya shiga, kayan jikinsa ya cire ya tsaya daga shi sai gajeren wando. Ya juyo ya kalli Badiya wacce tuni ido ya fara raina fata, sai zararsu take kamar mai yadda ta fara sabon kamu, tana tsoron asirinta ya tono. "Ki wuce ki fidda min kayan jikin kin wani tsaya bakin ƙofa," ya faɗa yana hararta. Hawayen idanta suka fara ɗiga yayin da kuma ta bi umarninsa ta fara cire kayan. Ya ja ɗaki zai rufe, cikin murya kuka ta ce, "Bari na yi fitsari." Bai saurare ta ba ya garkama sakata ya ce, "Ga bokitin fitsarin ki na, ki zauna ki ina jiran ki." Ta kalli fo ɗin, ita sam ta manta da shi, ta hau a kai ta fara fitsarin tsoro wanda ya ƙi ya ƙare har sai da ta ba wa Bashir.
Bashir dariya. "In ba za ki yi tsarkin ba na zo na yi miki," ya sake faɗa, ganin bata da niyyar kama ruwa. Ko motsawa bata yi ba wa ya zo ya yi mata kafin ya ɗora ta akan gado. Badiya tuni ta sare da lamarin Bashir, duk irin yadda yake romance ɗinta bai sa ta ji wata aba wai sha'awa ba, balle a yi tunanin ni'imar ta zuba. Gel lubricant wanda tuntuni ya sayi abinsa gun Mrs. Sadauki mai gyaran lamarin aure, liquid ɗin ya matso ya shafe jikinsa a cikin wannan daren mai cike da ni'ima. Bashir ya mayar da Badiya cikakkiyar mace ta ainihi, duk da nacinsa amma ya jinjina mata a yau. Addu'o'in sanya albarka kuwa ya yi mata sun fi cikin buhu. Rarrashi haɗi da alƙawarurrukan alkhairi ya yi ta yi mata, bisanin ya samu ta yi shiru. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karantun muku wannan littafi mai suna Bashir.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood